To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Isra'ila ta kai hare-hare ta sama a Gaza bayan an harba mata rokoki daga can, yayin da tashin hankali ke daɗa ƙaruwa tsakanin Falasɗinawa da sojan Isra'ilar. Sabon jagoran Chadi ya kai ziyararsa ta farko a ƙasashen waje tun bayan da ya hau mulki, ya gana da shugaba Bazoum a birnin Yamai. Sojojin Isra'ila sun kai hari ta sama a zirin Gaza yayin da aka samu ƙaruwar tashin hankali a yau tsakanin Falasɗinawa da dakarun tsaron Isra'ilar. Jami'an Falasɗinawa sun ce mutane 20 sun hallaka a hararen da Isra'ila ta kai ta sama a Gaza awoyi bayan an harba rokoki daga can zuwa birnin Ƙudus. Ƙungiyar Hamas wadda ke iko da Gazar ta ce an harba rokokin ne don mai da martani da abin da ta kira zaluncin Isra'ila. Ɗaruruwan mutane sun jikata a kwanakin da aka kwashe ana taho mu gama a gabashin birnin Ƙudus tsakanin Falasɗinawa masu zanga-zanga da dakarun Isra'ilar. Ga Ibrahim Mijinyawa da ƙarin bayani.
Wannan birnin mai tsarki bai samu kwanciyar hankali ba na tsawon lokaci. A cikin masallacin Al-Aqsa, ibada ta rikide zuwa tashin hankali. An harba gurneti sannan an yi ta jefa duwatsu a cikin wannan yanki mai tsarki ga musulmi da kuma Yahudawa. Nan da nan kuma rikicin ya fantsama akan tituna, yayin da Falasɗinawa suka rinka jifan wata motar Isra'ila da duwatsu. An kuma samu direban motar har sai da wani jami'in ɗan sanda ya ruga domin ya kare shi. Duka wannan na faruwa ne a ranar Ƙudus, wata ranar hutu da 'yan Isra'ila ke tunawa da ƙwace gabashin birnin fiye da shekaru 50 ɗin da suka gabata.
Why am I here? Because we're not going to let anyone win.
Me yasa nake nan? Saboda ba za mu bari kowa ya nasara ba idan suka yi mana barazana, sannan suka yi ƙoƙarin hana mu shagulgulanmu.
Here and celebrate and dance. I mean, it's unbelievable.
'Yan sanda sun tare 'yan Isra'ila da ke jerin gwano daga gate ɗin birnin Damascus, amma har yanzu Usama na cikin damuwa. Matasan Falasɗinawa ba za su tafi ba, in ji shi. Daga abin da muka sani ba mu amince musu ba. An shafe makonni ana tashin hankali a nan. Tun farko dalili shine saboda matakin da 'yan sanda suka ɗauka a wannan matattarar jama'ar da ke mashigar tsohon birnin. A baya-bayan nan dai an yi ta samun tashin hankali da daddare a wannan unguwar, inda iyalan Falasɗinawa ke fuskantar rasa gidajensu ga Yahudawa 'yan kama wuri zauna, bayan an ɗauki lokaci mai tsawo ana shari'a. Sannan kuma a daren yau lamarin ya ƙara ta'azzara. 'Yan Isra'ila sun riƙa guduwa domin neman mafaka, saboda makaman rokar da aka rinka harbawa daga Gaza zuwa cikin birnin Kudus a karan farko cikin shekara da shekaru. Falasɗinawa kuma na nuna jin daɗinsu. Wannan rikici na birnin Kudus dai ga alamu zai ƙara bazuwa.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasunsu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To bari ko mu duba wasu labaran duniyar. A Najeriya ana ci gaba da neman gawawwakin mutanen da suka hallaka bayan kifewar wani jirgin ruwa mai ɗauke da mutane wajejen 100 a yankin Shiroro na jihar Niger. Jami'ai sun ce an gano gawawwaki 28 kuma masu ninkaya sun ceto fasinjoji 65. Mutanen da suka hada da 'yan kasuwa na komawa gida ne bayan sun ci kasuwa. A kudancin Afghanistan akalla mutane 13 sun mutu sakamakon tashin wasu nakiyoyi biyu da aka dasa a bakin hanya. An kuma ci gaba da jana'izar mutanen da suka hallaka ran Asabar a harin bam a wata makaranta a birnin Kabul. Akalla mutane 60 ne suka hallaka, galibi mata ɗalibai. Saudiya ta ce za ta ƙyale wasu 'yan ƙasashen waje su je aikin hajjin bana. A bara 'yan Saudiya 10,000 ne kawai aka ba izinin yin aikin hajjin saboda annobar corona. Galibi musulmi kusan miliyan 3 ne daga ko'ina a duniya ke zuwa Makka a kowace shekara. Za a ci gaba da kiyaye matakan yaƙi da cutar a aikin hajjin na bana. Kusan mutane 150,000 sun kawo goyon bayansu ta intanet ga sojojin Faransa da suka yi gargaɗi cikin sirri game da barazanar ɓarkewar yaƙin basasa a ƙasar. Buɗaɗɗiyar wasiƙar da suka rubuta wadda aka wallafa a cikin wata mujalla mai tsatsauran ra'ayin riƙau Ta zargi gwamnatin Faransa da yin sassauci ga masu kaifin ra'ayin Musulunci. Jami'ai sun yi Allah wadai da irin wannan wasiƙa wadda wasu janar-janar da suka ɗanyi ritaya suka wallafa a ƙarshen watan jiya. Sabon shugaban mulkin sojan Chad na riƙo, Janar Muhammad Idris Deby, ya kai ziyararsa ta farko a Nijar tun bayan da ya hau mulki sakamakon rasuwar mahaifinsa, shugaba Idris Deby, a watan jiya. Bayan saukarsa a birnin Yamai, Janar Deby ya gana da sabon shugaban Nijar ɗin Muhammad Bazoum. Ya ce ziyara ce ta ƙarfafa danƙon zumunci da kuma kawo goyon baya ga sojojin Chadi da aiki aiki a yankin Tera a ƙarƙashin rundunar G5 Sahel. Shugaban Chadin ya ji Nijar ɗin ne a daidai lokacin da ƙasarsa ke ikirarin samun nasara akan 'yan tawaye na arewacinta. To sai dai ƙungiyar FACT mai matattara a Libya ta musanta cewa an kammala yaƙin. Ga Jabir Mustapha Sambu da ƙarin bayani.
Zagayen nasara a cikin gari. Soji na ikirarin sun murƙushe 'yan tawayen ƙungiyar FACT bayan wani yaƙin wata guda a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Tare da wannan nasara kuma sun kama 'yan tawaye da yawa.
Yaƙi ya zo kuma mun samu damar shawo kan lamarin. Mun kamo fursunoni da kayan yaƙi, mun share wurin, babu abin da ya rage. Lamarin ya koma yadda yake, ina son shaidawa jama'a kar ku damu, babu abin da ya saura.
An gabatar wa 'yan jarida da fursunonin, daga cikinsu ma har da jagoran ayyukan soja na 'yan tawaye.
Ina aikewa da saƙo ga 'yan uwana waɗanda suke wahala a tawayen. Ga waɗanda suka mutu Allah ya ji kansu, ga waɗanda kuma aka kama da ransu, ina neman hukumomi su mutunta 'yancinsu na fursunan yaƙi.
A watan Afrilun da ya wuce, mayaƙan ƙungiyar FACT suka tsallaka kan iyaka daga Libya zuwa cikin Chadi don ƙaddamar da yaƙi a kan shugaba Idris Deby, wanda ya kasance kan karagar mulki tsawon shekaru 30. Mutuwarsa sakamakon raunukan da ya samu a bakin daga ta jefa Chadi cikin rudani. A ranar Asabar dakarun tsaro sun tarwatsa zanga-zanga a N'Djamena, babban birnin ƙasar, taƙin majalisar mulkin soja wadda ta ƙwace iko da ƙasar bayan mutuwar shugaban. Ɗansa Muhammad Idris Deby ne ke jagorantar ta. Majalisar ta alkawarin sa ido kan wani shirin watanni 18 na gudanar da zaɓe. Akwai dai babban rashin tabbas a Chadi, musamman an musanta ikirarin majalisa na murƙushe 'yan tawaye. Wani kakakin ƙungiyar ya musanta yaƙin ya ƙare. Mako gudan da ya wuce kawai aka kuma bayyana cewar an samu nasara kan ƙungiyar FACT, amma kuma sai faɗa ya sake ɓarkewa.
To a ɓangaren wasanni kuma, Fulham na karawa yanzu haka da Burnley a gasar Premier League. A halin da ake ciki, Fulham bata ci ƙwallo ba amma Burnley ta ci biyu. Jiya Manchester United ta tabbatar da gurbinta a gasar Champions League ta baɗi bayan ta doke Aston Villa da ci 3-1. West Brom kuma ta yi ƙasa zuwa rukunin Championship bayan ita ma Arsenal ta lashe ta da ci 3-1. A gasar La Liga kuma, Real Madrid ta bari damar zama ta gaba-gaba a wasan ta kubce mata, duk da cewa ta yi kunnen doki da Sevilla inda aka tashi kowa na da ci biyu. Ran Asabar ta gaba a rukunin, wato Atletico Madrid ta ƙara jaddada ratan maki biyun da ta bayar, yayin da ita da Barcelona aka tashi ba wanda ya ci ƙwallo. Corona ta sa an ɗage ziyarar da shugaban kwamitin gasar Olympic ya shirya kaiwa ƙasar Japan. A makon gobe ne Thomas Bach ya shirya yin bulaguran da halartar bikin miƙa wuta Olympic ɗin da kuma ganawa da Firaministan Japan. Wataƙila sai watan gobe ya yi ziyarar. Japan dai na ta fama da annobar corona da ke daɗa muni a ƙasar. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan dukan labaran da ma wasunsu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi, wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da ɗumi su a shahinmu na Twitter, wato @BBCHausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke sai an ku daga nan BBC London.